Kasafin kuɗin da Shugaba Tinubu ya gabatar ya bar baya da ƙura. An ji ƙarar harbe-harben bindiga a Gini-Bissau. 'Yan sanda sun kashe 'yan bindiga sama da 50 a jihar Taraba. Yau za a buɗe babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na COP28. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Bikin gabatar da kasafin kuɗi a Najeriya da shugaban ƙasar ya yi ga Majalisar Dokoki ya bar baya da ƙura, inda wasu 'yan majalisar ke zargin cewa shugaban ƙasar ya yaudare su, inda suka ce ya miƙa musu kudirin kasafin kuɗi na 2024 na bogi. A ranar Laraba ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kudirin kasafin kuɗin na farko a zaman haɗin gwiwar majalisun Najeriya. Shugaba Bola Tinubu ya ce an tsara kasafin kuɗin na shekarar mai zuwa ne bisa hasashen sayar da gangar man fetur ɗaya a kan dala 77.96 da haƙo ƙiyasin ganga miliyan 1.78 ta man fetur a kullum, sannan da dalar Amurka ɗaya a kan canjin Naira 750. Kasafin kuɗin ya yi ƙudurin kashe Naira tiriliyan 9.92 a ɓangaren ayyuka na yau da kullum, sai kuma Naira tiriliyan 8.25 wajen biyan bashi, yayin da manyan ayyuka za su samu Naira tiriliyan 8.7. Sai dai 'yan majalisar sun ce babu komai a cikin ɗan akwatin da shugaban ƙasar ya rusuna ya ajiye gaban zauren majalisar. Honorable Yusuf Galambi, ɗan majalisar wakilan Najeriya, ya shaidawa BBC cewa ko shakka babu shugaban ƙasar ya karanta musu jawabinsa na kasafin kuɗi, amma maganar kundi na kasafin kuɗin ba su gani ba. Rahotanni daga Gini-Bissau da ke Afirka ta Yamma na cewa an ji ƙarar harbe-harben bindiga sosai a kudancin babban birnin ƙasar. Jami'ai daga rundunar sojin ƙasar sun ce wasu mutane sun yi ƙoƙarin kuɓutar da ministan kuɗin ƙasar Suleiman Sidi, wanda 'yan sanda ke riƙe da shi saboda hannu da yake da shi a wata badakalar kuɗi da aka cire ta dala miliyan 10 daga asusun ajiya na ƙasar. Daga bisani mutanen sun nemi fakewa a barikin da ke yankin, inda a nan ne suka yi musayar wuta da wasu jami'an tsaro na musamman. Sai dai tuni dai ƙura ta lafa, sannan kuma shugaban ƙasar Umaru Sissoco Embalo baya ƙasar lokacin da lamarin ya faru. 'Yan sanda da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaron Najeriya sun kashe 'yan bindiga sama da 50 a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin ƙasar, inji rundunar 'yan sandan ƙasar. Lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Bali ranar Talata, ko da yake rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana hakan ne ranar Alhamis da maraice, kamar yadda kakakin rundunar Abdullahi Usman ya shaidawa gidan talabijin na Channels. Ya ƙara da cewa jami'an tsaron sun kai samame ne bayan sun samu ƙorafi daga mazauna yankin cewa 'yan bindigar sun addabe su, abin da ya sa jami'an tsaro suka yi musu kwanton ɓauna inda suka kashe fiye da 50. Rundunar 'yan sandan jihar ta Taraba ta ce ta samu bayanai cewa ɗaruruwan 'yan bindiga da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun kai hari a ƙauyen Tonti a yankin Mai Hula na ƙaramar hukumar Bali. 'Yan bindigar sun kai harin ne da asubahi yayin da mutane suke yin sallar asuba, inda suka riƙa yin harbi kan mai uwa da wabi. A wannan lokaci ne jami'an tsaro suka far musu da harbe-harbe, inda suka karkashe su yayin da wasu suka samu munanan raunuka. Daga bisani bincike ya nuna cewa an kashe 'yan bindiga sama da 50, in ji kakakin rundunar 'yan sanda.
Ta jihar. Sai dai ya ce 'yan bindigar sun kashe mutum 12 kafin isar jami'an tsaro. Yana mai cewa yanzu haka jami'an su sun bazama domin kamo sauran 'yan bindigar da suka tsere da raunukan bindiga. Nan da 'yan sa'o'i za a buɗe babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a kan sauyin yanayi na COP28, wanda za a yi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sarki Charles ne zai buɗe taron da misalin ƙarfe 8:10 agogon GMT. Ana kyautata tsammanin zai bayyana fatansa a taron wanda aka yi wa laƙabi da COP28, da zai kasance wani mataki na tabbatar da cimma muradun da ake fata game da sauyin yanayi. Mai masaukin baƙi a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ita ce babbar ƙasar da ke samar da mai, kuma tana son a sanya batun kamfanoni da ke haƙar mai a cikin tattaunawar da za a gabatar. Duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran, Nura Muhammad, sai jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, musamman ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu lafiya.